Soja Boy zai maka Sheikh Jingir a kotu. Wani matashi ya mutu a ruwan kududdufi a Kano. To fa, ana wata ga wata, aiki ga mai ƙare ka. Fitaccen mawaƙin nan na ƙasar Hausa ɗan asalin jihar Sokoto, wato Usman Soja Boy, ya sha wani alwashi akan irinsu Sheikh Sani Yahaya Jingir da ire-irensa, kan cewa sai ya fara maka su a kotu akan irin abubuwan da suke yi na raba kan mutane da kuma kawo tunziri da hargitsi tsakanin al'ummar Najeriya, a cewar Soja Boy. Wannan abu dai mutane da yawa sun ji shi a matsayin wani abu bambara-ƙwai, wai namiji da suna Hajara, saboda wasu suna ganin cewa idan ma za a je kotun, to ai Sheikh Sani Yahaya Jingir shi ya kamata ya maka Soja Boy a kotu, amma ba Soja Boy ya maka shi a kotu ba. Kasancewar a kwanan baya Soja Boy ɗin ya fito ya kama sunan Sheikh Jingir, ya kuma kutuntuma masa zindima-zindiman ashariya, ya lulluƙa masa ashar, ya tsine masa albarka, ya zazzage shi, ya yi masa kaca-kaca, ba irin abin da Soja Boy bai faɗa ba akan Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Da Sheikh Yahaya Jingir ya faɗa, ya ce mana ɗan Jos ɗin na Sheikh Yahaya Jingir ne ko wani sunan shi, I'm sorry kare in kama sunan wani wanda ba shi ɗin bane. Wannan malamin na Jos, shugaban 'yan Izala, mai wannan gashin, mai wannan furfura.
Na Jos ne, Jos ne, Jos ne, Jos ne.
Na Jos ne ba, na Jos, okay. Wanda yake faɗa cewa dole a zaɓi Tinubu, bacin mun yi shekara 3 da Tinubu da gwamnonin shi da shi kanshi shugaban ƙasa, ba abin da muke gani sai bala'i da masifa. Sannan ka dawo ka gaya mun cewa wannan malamin wai yayi kuskure, a bar halak dan kunya. Durun uwarsa na faɗa, mu je kotu da shi. Wannan malamin na faɗa, durun uwarsa, mu je kotu da shi.
Kana ji?
Ya za ka ce ina ji me? Mutum yana bada rayuwa ta, ana bashi biliyoyi, ka ce ina ji? So sai ka ɗauko Ƙur'ani ka riƙe ka ce mun kai malami ne, amma ka amince a taɓa ni, a taɓa rayuwa ta, a kashe ni. Kana kallo ana kashe mutane.
Soja Boy,
Idan ma ana baka kuɗi ne, a baka kuɗin ka ci, dole sai ka zo ka dinga selling namu? Ka san kana da influence wanda in ka faɗa ko wutar jahannama ce wasu za su shiga, amma ka ce wai a zaɓi wani bacin yayi shekara 3 ta feluwa.
Malam Zur, da Allah ka bani minti.
Sannan ka ce mun ana barin halak dan kunya? Ko ubana ne wanda ya haife ni ake kashe mutane, ya zo ya dinga cewa a zaɓi wane, zan faɗa muku in ce ku zage shi san ranku, saboda azzalumi ne, macuci ne.
To amma duk da hakan Sheikh Jingir bai maka Soja Boy a kotu ba. Sai kuma gashi yanzu shi Soja Boy ɗin ya ce zai maka Sheikh Jingir da ire-irensa a gaban kotu. Kamar dai yadda aka sani, Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Izala a garin Jos, jihar Filato, ya yi ƙaurin suna sosai a wajen tallata takarar Bola Ahmed Tinubu, inda mutane da yawa a Najeriya, musamman Kiristoci, har da ma Musulman, suna ta tambaya kan cewa shin Sheikh Sani Yahaya Jingir baya ganin abubuwan da suke faruwa a ƙarƙashin wannan mulkin na Tinubu? Domin kuwa ba wanda ke buƙatar wai sai an zaunar da shi an ba shi labari akan abin da ke faruwa yanzu a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta Tinubu, saboda komai a fayyace yake, komai a buɗe yake, kowa yana ji yana gani. To amma duk da hakan, me yasa Sheikh Jingir ya dage wajen tallata takarar Tinubu ba dare ba rana? Har ma faɗa yake yi cewa maganar tsaro da ake ta yayatawa a Najeriya duk ƙarya ne, kawai ana so ne a ɓata sunan Tinubu, domin kuwa shi shaida ne, ya gani da idonsa babu wani matsalar tsaro a Najeriya, in ji Sheikh Sani Yahaya Jingir. Kamar yadda yawancin Kiristocin Najeriya har da ma wasu daga cikin musulman ƙasar suke yin waɗannan tuhume-tuhume da tambayoyi akan fitaccen malamin. Daga cikin 'yan Najeriya da suke jin wata iriyar baƙar tsana da ƙyama akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, har da Soja Boy a ciki, domin kuwa yanayin kalamansa da harziƙarsa da fusatarsa su suka bayyana hakan. Kamar inda Soja Boy ya sha faɗa a baya cewa ko mahaifinsa ne wanda ya haife shi ya dage akan tallata takarar Tinubu a wannan yanayin lokacin da ake ciki, to sai ya lulluƙawa mahaifin nasa ashar, kuma sai ya ba da dama an kutuntumawa mahaifin nasa ashar. To wannan magana dai Soja Boy ya sake maimaita ta a wannan karan, wato a lokacin da yake magana cewa zai maka irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir a gaban kotu. Bari mu ji wannan zazzafan saƙon daga bakin Soja Boy kafin mu ɗora a labarin.
Duniya ta zo ta buɗe wa Afirka ido yanzu. Duk duniya ba mutumin da ake respecting irin ɗan Afirka, mawaƙi ne, ɗan bal ne, ɗan waye ne, amma babu mutum ƙwaya ɗaya Bahaushe naku a ciki. Ku kullum kuna nan ku gadon addini kuke, kaman ku ne dangin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙaryar banza, kuna ƙarya da addini, kuna ci da addini, azzalumai.
Za mu yi maganin ku legally, za mu zo mu dinga maganin ku legally. Za mu dinga shiga kotu da ku, sai mun ji wani constitution ne ba ku dama ku zo ku dinga yaɗa ta'addanci da hatred da ƙiyayya ma bayin Allah, sai mun ji. Constitution dama ya baka ta kai exercising ɗin addinin ka, kowane addini kake yi ka yi, amma constitution bai baka dama ka dinga poisoning ɗin zukatan mutane ba. 'Yan ta'adda kawai, azzalumai, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Tunda kun tsufa ba za mu iya mu dalla muku mari ba, amma da yara ne matasa ku, ai ba za mu je wani magana. Yara za mu sa su, za mu kamo muna ku, su kamo muna ku, mu cire muku kaya, mu cire muku wando da riga, mu zane ku. Ba za mu sa bulala, za mu samu ta dogon yaro mu fige mata ganye, mu zane muku duwawu. Wallahi da yara ne ku matasa irin mu. Wallahi da yara ne ku, wallahi da yara ne ku matasa irin mu ko, wallahi al'azim da abin da za mu muku kenan. To tsofaffi ne ku, ba za mu iya yin haka ba. Saboda iyayenmu, in mun tuna da farfara da tsufa irin na iyayenmu, ba za mu iya muku haka ba. Amma Allah ya isa tsakaninmu da ku. Sannan nan zuwa gaba, ni dai in na dawo na Najeriya, wallahi za mu dinga suing naku ne. Duk wani ɗan iskan da ya ƙara fitowa ya dinga yaɗa mana hatred a cikin yankin nan na arewacin Najeriya, wallahi sai mun shiga kafa ɗaya da shi. Haka kawai. Duk kun bi bayin Allah, kun mai da su kwakwalwarsu ta zama useless. Mutum jira yake sai an faɗi sannan ya amfani, ba zai iya je ya duba ba shi ya searching da kanshi ya gani. Ka tambayi mutane ka ji masu shiga ƙasashen duniya, malaman naku ka tambaye su ka ji. Idan suka shiga ƙasashen duniya, in suka je tambaya tambaya suke yi. Signboard ne ko ina gashi nan an rubuta, saboda an san kana da ƙwaƙwalwa ka karanta. Ka je in ka shiga duk ƙasashen da suke jirgin ƙasa, ka je ka gani. In kana ɗan arewacin Najeriya, kai kaɗai ne. Kullum na yi tafiya, in na zo na fara tambaya, ni kaɗai nake tambaya, ba mutum ɗaya mai tambaya. Saboda me? Na riga na saba, ban sani ba sai na yi tambaya. Ba a koya min batun farko ina tasowa cewa idan zan yi abu kaza ga signboard. Yanzu ga mutum nan America, in ka zo nan ka iya tuƙi, ka fi su iya tuƙi, amma sign, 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 sign ɗin na ka'idodin tuƙi duk ba mu sani ba. Kayan motoci sun fi 10 amma kana shigowa ƙasar nan sai ka koyi yadda ake tuƙi. Saboda me? Ƙasar ka ba a bin doka, ba a nuna maka yadda za ka zauna lafiya da duniya ba. Kullum gaya ma ake ka je ka yi sallah, kullum gaya ma ake ka je ka yi nafila. Haka ake cewa idan mutum ya tashi ya je sallah azhar, ya tsaya kada ya tashi sai ya la'asar, in ya la'asar ya tsaya kada ya tashi sai ya magariba, in ya magariba sai ya isha'i. Wannan wani irin zalunci ne? Shi wanda yake gaya maka ɗin haka yake yi? Shi malamin da yake gaya maka ɗin haka yake yi? Kullum yana ƙarƙashin bayan gwamna, yana tafiya can yayi ƙaramin murya, ai wallahi man janareton unguwa ne da ake amfani da shi ana kiran sallah ya ƙare. Ba fa man janareton ba ne, saboda kuɗin man janareto nawa ne? 5,000 ce zuwa 10, yana da ita. Haka za a turo mai miliyan 1 dubu 500 kuɗin man janareto. Madadin ya tashi shi ma tsaye, yana da ilimin zai koyar, amma ya tashi shi ma ya nema, no, ba zai ba. Few ne, kaɗan ne daga cikinsu suke da abun yi tun can dama. Kaɗan ne, irin su Albani, irin su Sheikh Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa da rahama, irin su wannan Masussuka, irin su malamin gaskiya kenan, irin su wannan Sheikh Khalil ɗin ɗan Jos wanda yake Abuja. Akwai wasu malaman ma waɗanda ban san su ba, inda ya suna da sana'a kuma suna riƙe da kansu. Amma dai mafi yawanci waɗannan da kuke gani suna social media nan, wallahi duk jira suke, kuma da haka suke sayar da mu fa. Busan cewa zamani ya wuce wanda miliyan 1 ba kuɗi bace. Wallahi duk duniya in ba arewacin Najeriya babu inda miliyan 1 take kuɗi. Na rantsa da Allah, duk duniya arewacin Najeriya ne kaɗai miliyan 1 take kuɗi. A cikin Najeriya in ka zo cikin garin Abuja, miliyan 1 ba kuɗi bace. In ka je Abuja ba kuɗi bace. Amma saboda me? An hana yara matasa su tashi tsaye su yi nema. Ya zamo yanzu naira 100,000 ma kuɗi ce a gurin ɗan arewa. Wa ya ce kada kai addini? Ai ba ce kada kai addini ba ai. Amma ka tashi ka nema addini a cikin 24 hours, ka bawa addini awa 4, ka gama. Kowace sallah ka bata kyakkyawan minti 5 zuwa 10, ka gama. Ka ɗan yin addu'an ka, ka tashi. In ka dawo, in kai ma abuci karatun Qur'ani ne, ka ɗan buɗa minti 10 zuwa 20, ka ya isa. Ya isa. Ba karatun da kake ke tafiya da duniya ba. Abin da kake ƙoƙari ka karanta kullum kana bashi time, kana bashi time, baya da wani kyakkyawan amfani a yanzu a gurinka sai ka mutu. To sai ka ɗan taɓa shi kaɗan, duniya ita ce kake zama yanzu, ka koyi yadda ake rayuwa a duniya. Amma ina, an ce haramun ne. Kullum ku ta sa rayuwa a mutuwa. Ka zo duniya ka rayu kan shekara 65, 75, 80, 85, 100, amma kullum gaya maka ake ba gurin zama ba ne, mutuwa za ka yi. Saboda ta'addanci, saboda zalunci. Mutum ya zauna a cikin guri ya yi shekara 80, amma a ce ba zama ya zo yi ba. Kullum tsoro ake baka kada ka yi abin da zai taɓa kawo kanka alkhairi. Kuma babu wanda ake da confidence ɗin da za a kalla a gama wannan maganar ba sai ɗan arewa.
Bacin ɗan arewa ba mutum ƙwaya ɗaya da ake gawa irin wannan magana. Ko Kirista ne kai ko musulmi ne kai, addinin ka daban yake inda yake ɗan arewacin Najeriya ne. Saboda haka mu matasa, idan kai Kirista ne, ban ce ka daina bin addinin Kiristanci ba. Idan kai musulmi ne, ban ce ka daina bin addinin Musulunci ba. Amma wannan faɗan da ake haɗawa tsakanin fasto ɗin ka gaya maka ce mu ba masoyanka ba ne, mu musulmai, ƙarya ne. Ni idan kana Kirista, inda kai ɗan arewa ne, ni masoyinka ne. Kuma in ba a yi wasa ma, ina son ka fiye da wani musulmi da dama. Dan idan baka sani baka sani, idan kai Kirista ne kana ɗan arewa, na fi son ka da limamin Makka Sudais. Kuma na yi imani da idan zan yi sallah shi zai ja ni. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, a matsayin ka na ɗan arewa kuma muna magana yare ɗaya da kai, na fi son ka da duk wani limamin da yake jin sallah a Makka, saboda ina da yaƙinin ya fi son kare da ni. Duk limamin da yake jin sallah a Makka, ni Usman Umar Baki, duk da muna addini ɗaya, wannan limamin ya fi son kare da ni. Saboda haka ni ba mahaukaci ba ne. Duk mutumin da baya suna, ko sahabi ne, in ya dawo duniya ya ce baya suna, bana son shi. Ba wani maganar renin hankali. Ba sai na mutu zan shiga aljannan ba? To yanzu zamantakewa ta nan duniya mu iya ta. Kowa ya iya zamantakewar duniya, mu kaɗai ne ba mu iya ba. Mu kaɗai muke ta hauka akan addini. Sannan da addinin ka na Christianity da addinin na Musulunci, baka da verse ƙwaya ɗaya da ya gaya maka ya ce always be guiding and be protecting the religion that you are doing. No, it is the religion that is going to take you to heaven.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Allah sarki, labari ne mai cike da ban tausayi na wani matashi mai suna Abdullahi Aminu, ko kuma a ce marigayi Abdullahi Aminu, wanda ajalinsa ya same shi, wato ya mutu a lokacin da ya faɗa wani ruwan kududdufi da ke Ƙofar Gabas a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da ke jihar Kano. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta Kano, wato Saminu Yusuf Abdullahi, shine ya bayyana wa manema labarai wannan labarin mara daɗi a ranar Larabar da ta gabata. Tun da farko dai, uba a gurin matashin, wato mahaifin matashin mai suna Aminu Lawan, shine cikin gaggawa ya kira hukumar kashe gobara sashin masu bayar da agajin gaggawa, inda ya sanar da su cewa ɗan nasa ya faɗa cikin wannan kududdufi, kuma ya kirawo su ne ranar Talata 11 ga watan Agusta, wato wannan watan da muke ciki, a kuma wannan shekarar ta 2026. Zuwan hukumar ke da wuya, ba su yi wata wata ba suka tsindima cikin wannan kududdufi domin ceto matashin, wato Abdullahi Aminu mai shekaru 18 a duniya. Kuma hukumar ta yi nasarar ceto sa, wato ta ɗauko sa daga cikin ruwan a lokacin, amma baya cikin hayyacinsa gaba ɗaya, bai ma san inda kansa yake ba, amma dai yana raye a lokacin. Sai bayan ɗan lokaci Abdullahi Aminu ya ce ga garin kunan, wato ya rasu. Muna fata Allah ya ji kansa ya masa rahama ya kuma ba da haƙurin ƙarshensa, kuma muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsa, tunda kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya mutu a ruwa to ya yi shahada.
Zuciyata ta zamo ciwo babu saura.
Na riƙe alkawari, zafi kuna bani sakewa.